الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 12, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda wannan ne zai zama majalisi na 30 a karatunmu na wannan sura. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 41, faɗin Allah ta'ala: infiru khifafan wa thiqalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لو كان أرضا قريبا.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce: infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk, walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa, wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Wannan ayoyin za su fara magana akan abin da ya shafi umarni ko umarni da yin jihadi. Ayoyin da suka gabata duka suna gargaɗi ne da jan hankali da tsoratarwa da jan kunne. Yanzu ne umarnin ya zo, umarni game da fita jihadi. Malam, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa: infiru khifafan wa siqalan, ma'anansa nishatan wa ghaira nishatin. Ku fita kuna cikin nishadi ko ba ku cikin nishadi, ma'ana kuna cikin nishadi ko kuna cikin kasala. Waƙila, wasu suka ce aqwiya aw du'afa. Wasu malamai suka ce ku fita kuna halin ƙarfi ko kuma kuna cikin halin raunin jiki a lokacin da ba ku da ƙarfi. Aw aghniya wa fuqara, ko kuma ku fita kuna cikin halin wadata ko kuna cikin halin talauci. Yace wa hiya mansukhatun bi ayati laysa ala du'afa. Yace sai dai ayar an shafe hukuncinta da ayar da Allah ya ce laysa ala du'afa zuwa ƙarshe. Yace wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, sannan ku yi jihadi da rayukanku da dukiyoyinku da kuma rayukanku a cikin hanyar Allah. Dhalikum khairul lakum, yin hakan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun san cewa annahu khairul lakum, cewa yin hakan shine yafi alkhairi gare ku. Fala tathaqalu, da haka kada ku nauyaya zuwa ƙasa ku ki fita yaƙi. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya wabbakawa masu imani a ayoyin da suka gabata akan nauyayarsu zuwa ƙasa lokacin da aka zaburar da su zuwa fita yaƙi, Suka yi nauyi har Allah ya ce malakum idza qila lakum munfiru min fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me yasa in aka ce muku ku fita yaƙi sai ku nauyaya zuwa ƙasa? Lokacin da manzon Allah ya zaburar da su zuwa yaƙi, sai wasu daga ciki suka nauyaya zuwa ƙasa. To Allah subhanahu wataala ya wabbaka musu akan wannan a ayoyin da suka gabata. Sannan Allah ya yi alƙawari ga wanda suka ƙi fita yaƙi, ya yi musu alƙawarin azaba. To a nan sai aka biyo bayan wancan wa bayanin waɗancan ayoyin da bayanin hukuncin fita yaƙi, fita irin na gaba ɗaya. Sannan aka biyo baya da wannan umarni, aka biyo bayan waɗancan ayoyin da wannan umarni wanda yake yankakke, umarnin da yake wajabta yin yaƙi a kowanne, akan kowanne daga cikin ɗaiɗaikun mutane. Kowa ya yi da abin da yake iyawa, kowa an ba shi umarni, kowanne daga cikin ɗaiɗaikun mutane to ya yi jihadi da abin da yake iyawa. Ba a yi wa kowa uzurin ya ƙi fita ba, ba a yi wa kowa uzurin ya ƙi fita yaƙi ba, ba a yi wa kowa uzurin barin ɗa'a da biyayya ga shugaba ba. A lokacin da shugaban ya zaburar ya ce a fita yaƙi, to ba a ba wa kowa damar ya saba ma wannan umarnin ba. Allah ya ce in firu khifafan wa thiqala, ku fita yaƙi khifafan kuna masu rashin nauyi, wa thiqala kuma kuna masu nauyi. Ay infiru sawa'an kuntum ala sifati allati yakhifu alaykum al-jihad fiha aw ala sifati allati yasqulu. Ku fita jihadin sawa'un kuna kan sifar da jihadin yake muku sauƙi, ya zama babu wani abu na nauyi, yake zama sauƙaƙe a kanku, ko kuma kuna cikin sifar da jihadin zai yi muku nauyi. A cikin kowane hali kuka samu kanku, a cikin kowace sifa kuka samu kanku, kada ya hana ku fita. Wannan sifar za a samu kashe-kashe da zai shiga ƙarƙashinta da malamai suka ambata. Suka ce abin da ake nufi da aka ce in firu khifafan wa siqala, suka ce daga ciki ana nufin khifafan fin nufuri li nishatikum lahu wa siqalan anhu li mashaqqatihi alaikum. Ku fita yaƙin wato khifafan, kuna cikin hali na rashin nauyi, fi abin nan fin nufuri, a wato a cikin fita din, li nishatikum lahu, saboda nishadin da kuke da shi da karsashi domin fita yaƙin, shine ma'anar khifafan. Ku fita yaƙin a lokacin da kuke cikin nishadin fita yaƙin, ga ƙarfin jiki, ga abubuwa da za su zaburar da ku. In kuna cikin wannan halin ku fita. Wa thiqalan, haka a lokacin da kuke cikin halin nauyi anhu game da fita jihadin, bi mashaqqatihi alaikum, saboda tsananin da jihadin yake da shi a kanku, mana kuna cikin halin rauni ko kuma talauci ko wani abu irin wannan, duk da haka kar hakan ya hana ku fita. Wasu suka ce abin da ake nufi da khifafan wa thiqala, ai khifafan li qillati iyalikum, kuna cikin halin rashin nauyi saboda ba ku da iyali da yawa da suke zama nauyi a kanku. Wa thiqalan li kasratiha, haka ku fita cikin halin nauyi a lokacin da kuke da iyali masu yawa da suke nauyi ne a kanku, wanda wannan yana sawa mutum ya yi tunanin kin fita yaƙi. Idan na fita an kashe ni, wa'innan mutanen da suke nauyi ne a kaina ya za su yi? Da haka bari in yi zamana don kar in fita a kashe ni, saboda iyali na kada su tagayyara. Allah ya ce kada wannan ya hana ka fita yaƙi, sawa'un kana cikin halin rashin nauyin iyali ko kuma kana cikin halin nauyin iyali. Wasu suka ce khifafan min as-silah wa siqalan minhu, ku fita a halin kuna rashin nauyi, cikin rashin nauyi na makamai, ko kuma kuna cikin halin nauyin makamai. Ma'ana sawa'un ba ku da makamai isassu ko kuma kuna da makamai masu yawa isassu, duk kada wannan ya hana ku fita yaƙi a lokacin da shugaba ya zaburar da ku. Wa'annan maganganu da malamai suka yi, magana mafi ƙarfi ita ce waccan dunkulalliyar fassarar da muka yi daga farko, a lokacin da muka ce ma'anansa infiru sawa'an kuntum ala sifati allati yaqifu alaikum aljihad fiha, sawa'un kuna cikin sifar da jihadin zai yi muku sauƙi, aw ala sifati allati yasqulu, ko kuma kuna cikin sifar da jihadin zai yi muku nauyi. Wannan ma'anar ita ce tafi dunkulewa, domin in muka fassara da wannan ma'anar to dukkan wa'annan ma'anoni da malamai suka faɗa zai shigo ƙarƙashin wannan ma'anar, domin alwasfal mazkur wasfun kulli, Wannan sifa da muka ambata sifa ce gamammiya, yadkhulu fiha kullu hadhihi aljuz'iyat. Duk wa'annan juz'iyat din da muka ambata za su shigo ƙarƙashin wannan dunkulalliyar fassara. Sai zama ma'anansa ukhruju ayyuhal mu'minuna ila jihadil kuffar musri'in, ku fita ya ku masu imani zuwa ga yaƙar kafirai cikin gaggawa, sawa'un khaffa alaikumul jihadu wa sahula am saqula wa sa'uba. Sawa'un jihadin yayi muku sauƙi, kuna ya zama abin da yake sauƙaƙaƙƙe a gare ku, ko kuma a halin da jihadin yake zama abu ne mai nauyi mai wahala a gare ku, in dai shugaba ya ci a fita to ku fita. Sawa'un kuntum shababan aw shuyukhan, sawa'un kuna cikin halin samartaka ne ko kuma kuna cikin halin tsufa. Aghniya'a am fuqara, sawa'un kuna mawadata ne ko kuna mabukata talakawa. Aqwiya'a am du'afa, kuna cikin halin ƙarfin jiki ko kuna cikin halin raunin jiki. Nashitina am kusala, am abinna am kusala, kuna cikin nishadi ko kuna cikin kasala. Farighina min ash-shughli am mashghulin, a halin da kuke ba wani abu da ya shagaltar da ku, ko kuma a halin da kuke cikin shagaltuwa da wasu al'amurra, ku bar wa'annan al'amuran ku fita jihadi a duk lokacin da shugaba ya zaburar da ku. Wannan ma'anar ita ce ma'ana wadda take mafi kyau. Ibn Kasir a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 156 ya ce amara Allah ta'ala bin nafir am ma'ar rasul sallallahu alaihi wa sallam ama ghazwati Tabuk. Yace Allah ya umurci wato musulmi su fita gaba ɗayansu tare da manzon Allah a shekarar yaƙin Tabuka, liqitali a'da'illahi min ar-rum al-kafara min ahli al-kitab, domin su yaƙi maƙiyan Allah daga Rumawa wanda suke kafirai ne daga Ahlul kitabi. Allah ya umurci dukkanin musulmai su fita yaƙi tare da manzon Allah a wannan halin. Daga cikin malamai sai suka samu wato bambancin fahimta wajen to menene matsayin jihadi. Shin jihadi wajibi ne ko kuma abin nan fardu kifaya ne, ko kuma wato za mu ɗauke shi a matsayin mandu? Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar tana mayar da jihadi ya zamo wajibi akan kowa, ya zamo fardu ainin akan kowa, hadda marar lafiya, hadda wanda yake da cuta da wamammiya, hadda wanda yake cikin talauci baya da abin hawa, wajibi ne ya fita jihadi. Wasu daga cikin malamai suka ce eh, ayar da farko ta zo da wajibcin fita jihadi akan kowa da kowa, amma daga baya an shafe hukuncinta, kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa da faɗin Allah laisa ala du'afa'i wala ala marda har zuwa ƙarshe. An yafe wa masu rauni da marasa lafiya. Suka ce wannan ayar ita ta shafe wato wajabcin fita jihadi. Wasu kuma suna ganin a'a, jihadin yana daga cikin furudul kifaya. Wato furudul kifaya ko fardun alal kifaya shine abin da idan wasu sun yi to suna ɗauke wa sauran laifi. Suka ce abin da yake nuni zuwa ga wannan shi yaƙin Tabukan da ayar ta sauka tana magana a kansa. Ai a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi fita daga Madina, ai bai fita da mata ba, bai fita da mata ba, kuma ya bar wa'insu mazaje a Madina wanda ba su fita ba. Ya bar wasu mazaje a Madina kuma bai fita tare da mata ba. Wannan sai nuni zuwa ga cewa ashe jihadi yana daga cikin furudul kifaya, baya daga cikin wato fardun alal a'yan, ba fardu ayin ba ne. Wasu daga cikinsu kuma suka ce ayar ba mansuha bace, ayar ba a shafe hukuncinta ba. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya kawo wato magana akan wannan tare da takaicewa, yake cewa an yi saɓani game da wannan ayar. Wasu suka ce an shafe ta da faɗin Allah laisa ala du'afa'i wala ala marda. Yace a wasu sahihu, amma magana mafi ƙarfi inji Qurtubi, annaha laysat bi mansukha, ce ayar ba a shafe hukuncinta ba. Me yasa? Yace saboda an ruwaito daga Ibn Abbas, shi kuma daga Abi Talha radiyallahu anhu, a tattare da faɗin Allah ta'ala infiru khifafan wa thiqala, yake cewa yana cewa ma'anansa shubbanan wa kuhula, ku fita kuna samari ko kuna daccizawa.
Sai Abu Talha ya ce, ma sami Allahu uzra ahadin, Allah bai saurari uzurin kowa ba. Lokacin ya tsufa shi Abu Talha, ya ce fa kharaja ila Shami, ya fita zuwa ƙasar Sham domin jihadi tare da musulmi, fajahada hatta mata, yayi ta jihadi har sai da ya mutu. Kaga wannan dalili ne daga sahabi Abu Talha, wanda yana cikin manyan manyan sahabbai 10 nan da aka yi musu bishara da aljanna, amma kuma yake ganin jihadi ya wajaba a kansa har tsufansa. Da ka yi tashi ya fita har ya mutu, har aka kashe shi a wajen jihadi. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan, za mu kawo asar ɗin cikakkensa a can gaba insha Allah, inda za mu zo da bayanin waɗanda suka yi jihadi cikin sahabbai. Sannan Imam al-Qurtubi, Allah ji kansa da rahama, ya koro wasu misalai masu yawa game da waɗanda suka fita jihadi khifafan wa siqala. Ya kawo misalan da yawa daga cikin magabata. Bayan ya kawo misalan ya ƙare, sai ce falihadha wa ma kana misluhu. Yace saboda wannan misalan da muka kawo da abin da yake kwatankwacin sa, mimma ruwiya an sahabati wat tabi'in, daga irin abin da aka ruwaito daga sahabbai da kuma tabi'ai, kulna, sai muka ce innan naskha la yasihhu, cewa ayar an shafe hukuncin ta baya inganta, baya inganta. Sannan ya ci gaba da cewa faqad takunu hunaka hala yajibu fiha an-nafirul kull, musulmi suna iya samun kansu a wani halin da yake zama wajibi kowa ya fita yaki. Wadhalika idza ta'ayyana al-jihadu bi ghalabati al-aduwi ala qatl min al-aqtar. Wannan kuma yakan faru idan makiya sun kawo hari kuma sun rinjayi wani yanki daga cikin yankuna na musulmi, suna nema su karɓe wannan yankin. Yace to wajaba ala jami'i ahli tilka dar an yanfiru wa yakhruju ilayhi khifafan wa siqala. Wannan halin wajibi ne akan duk wanda yake cikin wannan yankin su fita wannan yaƙin, sawa'un khifafan ne su ko siqala, shubbanan wa shuyukhan, samarinsu da tsofaffinsu, kullun ala qadri taqati, kowanne zai yi da gurgudan abin da yake iyawa. Har mata, mai taɓarya ta riƙe, mai muciya ta riƙe, ta ba da gudunmuwarta. Man kana lahu abun bi ghairi iznihi wa ma la aba lahu, mai uba ko da izini ko babu izini zai fita wannan yaƙin. Haka wanda baya da uba, ma'ana wanda mahaifansa sun rasu. Wala yatakhallaf ahadun yaqdiru ala al-khuruj. Kada kowanne, ku juyo wannan ya kalli alqibla, kada kowanne ya ki fita wannan yaƙin matuƙar yana da ikon fita. Min muqatilin aw mukathirin, daga wanda yake mayaki ne zai iya yin yaƙi, ko kuma wanda kawai ya fita ne don ya ƙarawa yawan sojojin, ya ƙarawa sojojin yawan adadi. Tunda sojojin idan aka gansu da yawa, wannan yawan yana tsorata makiya. To ko dan ka ƙarawa sojojin ku yawa, ko da ba za ka iya yaƙi ba, to kana iya fita kawai dan ka ƙarawa sojojin yawa. Yace fa in ajaza ahlu tilka albalda an alqiyam bi aduwwihim, idan mutanen wannan yankin sun kasa tunkarar makiyansu ko su kare garinsu daga farmakin wannan makiya, kana ala man qarabahum wa jawarahum an yakhruju ala hasabi ma lazima ahla tilka albaldati hatta ya'lamu anna fihim taqatan ala alqiyam bihim wa mudafa'atihim. To wajibi ne akan makotansu, sauran musulmi wanda suke da makotaka da su, su je su ba su gudunmuwa, irin gudunmuwar da za ta tilasta wa mutanen garin samun galaba akan makiya, har su samu ƙarfi da za su iya kare garinsu daga wannan makiya din. Wa kadhalika kullu man alima bi da'fihim an aduwwihim, haka duk wanda ya san wannan garin na musulmi yana da raunin da ba zai iya yaƙi da gari kaza na kafirai da ya kawo masa farmaki ba, ya san da haka wannan garin na kafirai sun fi su yawa, sun fi su tanadi, sun fi su tattali, haka musulmin nan ba za su iya da su ba, ya san haka, kuma ya ji gashi nan an taho za a gwabza yaƙi, to wajibi ya zo ya bawa wannan ƴan uwansa musulmi gudunmuwa, matuƙar ya san zai iya riskar su. Yace wa alima annahu yudrikuhum, inda ya san zai zo ya riski yaƙin, wa yumkinuhu ghiyasuhum, zai iya zuwa ya agaza musu, lazimahu aidan al-khuruj ilaihim, dole shi ma ya fito ya ba wa ƴan uwansa musulmi gudunmuwa ko da ba ƙasarsa ake yaƙin ba. Yace fal muslimuna kulluhum yadun ala man siwahu, ce su musulmi dukkaninsu ƙarfi ɗaya ne akan wanda ba su ba, suna haɗa kansu don su yaƙi wanda ba musulmi ba.
Hatta idza qama bi daf'il aduwi ahlun nahiyati allati nazala al-aduwu alaiha wa ihtalla biha, ya ce har sai idan sun tsayu wajen bawa wannan nahiyar kariya, nahiyar da makiya suka sauka suke ƙoƙarin mamaye ta, to saqata al-fardu anil akhirin, to a lokacin ne wajibcin zai faɗi daga kan sauran musulmi. Amma idan suka ƙyale kafirai suka zo suka mamaye wannan ƙasar ta musulmi, kuma ana jihadi ne na musulunci, ba na kabilanci ba, ba jihadin kabilanci ake yi ba, ba jihadin kungiyanci ko ƙungiya ake yi ba, a jihadi ake na musulunci, na musulunci tare da shugaba na musulunci. Sannan kuma suka ƙyale su har sai da makiya suka ci galaba a kansu, to sun aikata laifi, dukan sun aikata laifi. Walau qaraba al-adu dar al-islam wa lam yadkhuluha, da a ce makiya za su kusanto ƙasar musulmi ba su shige ta ba, lazimahum aidan al-khuruj ilai, ya zama dole su fita su tunkari wannan makiya din, hatta yazhara dinullah, har sai addinin Allah ya rinjaya, wa tuhmal baydatu wa tuhfaz al-hawza, a kare ƙasar musulmi, a kiyaye iyakoki na musulunci. Wa yujzil adu wa banna wa yukhzil adu wa yukhzal adu, a kunyata makiya. Wala khilafa fi hadha, Qurtubi ya ce babu saɓani akan wannan. Sannan ya ce wa min al-jihad aidan ma huwa nafila. Kaga wannan jihadin ya zama mai akwai fardu ain a ciki, akwai fardun alal kifaya. Zai zama fardu ain idan an kawo makasar musulmi hari, an farmake su, makiya kuma suna son su ƙwace garin, to nan kowa dole ya ba da gudunmuwa, hatta makota kowa zai kawo ɗauki ya kawo agaji, dole ne. Amma in an samu waɗanda za su iya da wannan makiyan, to sauran musulmin jihadin ya faɗi daga kansu, wajabcin ya faɗi daga kansu, ba dole ba ne sai sun zo sun ba da gudunmuwa, duk da in sun zo sun ba da ɗin abu ne mai kyau, mustahabbi ne. Sannan ya ce akwai lokacin da jihadin yake zama nafila, wa huwa ikhrajul Imam ta'ifatan li izharil quwwa wa izazi dinillah. A lokacin da shugaba zai ware wata runduna ya tura su yaƙi don a nuna ƙarfin musulunci, a kuma nuna izza ta addinin Allah. To a nan ya zama nafila, jihadin gaba ɗayansa nafila ne, irin abin da ake kira jihadu talab. Qurtubi ya faɗi wannan a tafsirinsa juz'i na 8, tun daga shafi na 151 har zuwa shafi na 152. To idan muka haɗa wa'annan maganganu na malamai, da wanda suka ce jihadin fardu ayin ne akan kowa, har da marasa lafiya, har da mata, har da kowa, da wanda kuma suka ce a'a, da fardu ayin ne amma daga baya an shafe hukuncin ayar, tunda an shafe hukuncin ta, to yanzu zai ɗauki wani hukunci wanda ba wannan ba kenan. Wasu kuma suka ce a'a, fardun ne alal kifaya. Wasu kuma suka ce amma ayar ta abin nan ayar shafaffiya ce, an shafe ta, daga nan sai jihadin ya dawo fardun alal kifaya. Wasu kuma suke ganin ayar ba a shafe hukuncinta ba, hukuncinta yana nan yana aiki. Sannan jihadin hukuncinsa yakan kasance ne da gwargwadon yadda aka samu hali, yadda musulmi suka samu kansu a cikin wannan halin. Akwai halin da zai iya zama fardu aini, akwai halin da zai iya zama fardun alal kifaya, akwai kuma halin da zai iya zama mandub ne. Akwai halin da jihadin zai zama mandub, irin halin da muka faɗa na ƙarshe, wato a ware wata runduna a tura su don su yaƙi wasu kafirai, ko su musuluntar da su, ko su karɓi jizya a hannunsu in ba su musulunta ba, su dawo ƙarƙashin daular musulunci, ko kuma a yaƙe su. Wannan ana kiransa jihadu talab, don faɗaɗa daular musulunci, don a faɗaɗa daular musulunci kuma a nuna ƙarfin musulunci, a kuma nuna izza ta addini. Wanda ya zama mustahabbi, jihadin ya zama a nan ya zama mandub, ya zama nafila. To in ka haɗa wa'annan maganganu, magana da za ta fi ƙarfi in ka yawaita leƙe-leƙe, za ka samu cewa ayar nan mai daraja ba mansuha ba ce, ba a shafe hukuncinta ba. Tafiya akan wannan matafiyar shi zai fi dacewa. Me yasa? Saboda shi jihadin zai iya zama fardun al-kifaya a wani hali, zai iya zama fardu ain a wani hali, zai iya zama mandub a wani hali, zai zama nafila. Ita wannan ayar da ake magana a kanta tana kiran masu imani ne zuwa ga fita yaƙi irin na gaba ɗaya, kowa ya fito, ba a yafi wa kowa ba. Me yasa? Saboda a lokacin an samu kai a halin da yake zama dole kowa ya fita, an samu kai a wannan halin. A A lokacin da jihadin yake ayyana akan kowa, yake wajaba akan kowa. Da wannan maganan ne za a iya haɗawa tsakanin ayoyin guda biyu, tsakanin ita wannan ayar da muke magana akan ta da kuma waccan da take cewa an yafi wa wasu daga cikin masu rauni. To kana iya haɗa tsakaninsu. Hatta masu raunin jihadin zai iya hawa kansu a lokacin da aka samu kai a cikin wani halin da hakan zai iya faruwa. Shine lokacin da aka kawo farmaki, ko gurgu ne kai, ɗauki sanda ka riƙe, ko mace ce, ko da ka zo ka, ko makaho ne kai, kawai ka zo ka ƙara wa sojojin yawa, ka zo ka yi tsaye sojojin su ƙara yawa. Shi kansa wannan gudunmuwa ce. Ko da ba za ka iya komai ba, zo ka yi tsaye a ga sojojin sun ƙara yawa. Idan an samu makaho 357, kaga ai sojojin sun ƙaru, yawansu ya ƙaru. Kaga wannan shi kansa zai ƙara zama wata gudunmuwa ce ga al'ummar musulmi. Da haka ayar hukuncinta yana nan, ayar hukuncinta yana nan, ba a shafe shi ba bisa magana mafi ƙarfi, kuma shine magana mafi ƙarfi. Sannan jihadin zai iya zama fardu ain a wani lokaci, zai iya zama kuma fardun alal kifaya, kuma zai iya kasancewa nafila ne kamar yadda muka ba da misali. Malaman tafsiri lokacin da suka zo tafsirin wannan ayar, dan aya ce mai faɗi, na yi ƙoƙari dai na tsuke ta mu gani ko in darasi guda ɗin nan zai iya isan mu akan ta. Na yi ƙoƙari na tsutsuke, na ciccire abubuwa da yawa dai in samu darasi guda ya ishe mu. Malaman tafsiri sun ambaci misalai da yawa wanda suke nuni zuwa ga yadda salaf magabata suke cike da soyayya da ƙaunar jihadi fi sabilillah. Ba kamar mu ba yanzu da albasa ba ta yi halin ruwa ba, sai dai bibiyar mawaƙa da makaɗa da sauransu. Su bege suke, begen jihadi, son shi suke, neman shi suke yi ido rufe. Daga ciki akwai hadisin da ya zo daga Anas, wanda ɗazu mun yi ishara zuwa gare shi, kuma na yi ishara na ce za mu zo da ƙarin bayani a kansa, cewa Abu Talha radiyallahu anhu ya karanta wannan sura, suratu al-Bara'a, suratu Tauba. Yana cikin karantawa sai ya iso kan wannan ayar da Allah yake cewa infiru khifafan wa thiqala. Yana karantawa sai ya ce ai baniya jahizuni jahizuni, a shirya mun abin hawa, abin tafiya yaki, a yi min shirin yaƙi, a yi min shirin fita yaƙi. Faƙala banuhu, sai ‘ya'yansa suka ce yarhamuka Allah, Allah ya maka rahama, laqad ghazawta ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta mata, wa ma Abi Bakr hatta mata, wa ma Umara hatta mata, fa nahnu naghzu anka. Ka yi yaƙi tare da manzon Allah har ya bar duniya, ka yi yaƙi tare da Abubakar har ya bar duniya, ka yi tare da Umar har ya bar duniya. Yanzu ka tsufa, da haka ka yi haƙuri, mu za mu je mu yi yaƙin a madadinka. Faƙala, ya ce a'a, ya ce la, jahizuni, ku yi min shirin fita yaƙi, ku shirya ku sama min abin hawa da guzuri in tafi yaƙi. Don haka faghazau fil bahri, suka shirya masa, dole ya fita. Suka tafi yaƙi, suka hau ruwa, za su tsallaka ruwa. Famata fil bahri, ya mutu a cikin teku, ana cikin kwale-kwale, Allah ya masa rasuwa. Falam yajidu lahu jaziratan yadfununahu fiha illa ba'da 7 ayyam. Ba su samu tsibirin da za su binne shi a cikin wannan tsibirin ba sai bayan kwana 7, sannan suka samu tsibiri, suka sauka akan tsibirin suka binne shi. Fa dafanuhu fiha, suka binne shi a wannan tsibirin. Walam yataghayyar radiyallahu anhu, gawarsa bata canza ba, sai ka ce yanzu ne ma ya rasu. Kwana 7 sannan aka binne shi, kamar dai yanzu ne ma ya rasu, gawarsa bata canza ba. Kalli yadda magabata suke cike da shauƙin jihadi. Duk da tsufansa, amma wannan tsufan bai hana shi fita jihadi, saboda yana ganin wani wajabci ne, wani nauyi ne da yake kansa, tunda zai iya ba da gudunmawa. Az-Zuhri yake cewa kharaja Sa'id bin al-Musayyib ila al-ghazw. Sa'id bin al-Musayyib ya fita yaki. Wa qad dhahabat ihda aynayhi, alhali ɗaya daga cikin idanuwansu guda biyu ya fita, ya rasa idansa. Faqila lahu, aka ce masa innaka alilun, kai baka da lafiya, tunda baka da lafiya an yi wa irin kurangwame. Qala fastanfara Allah, qala istanfara Allah al-khafifa wa-thaqila, Allah ya umurci mai nauyi da mara nauyi duka su fita. Fa in lam yumkinni al-harb yumkinuni al-harb kassartu sawada wa hafiztu al-mata. Yace idan har ba zan iya yaƙi ba, to ai zan yawaita wa sojojin musulunci yawa, sannan kuma zan iya tsare abincin musulmi.
Zai iya zama mai gadi, zai iya gadin abinci na musulmi, ko kuma in ƙarawa sojojin musulunci yawa. Haka ya fita yaƙi da wannan rashin lafiya, ido ɗaya ya samu matsala, idonsa ɗaya ya lalace. Haka Ibn Jarir ya fitar da wani asar daga Hayyan bin Zaid ash-Shar'abi, yake cewa nafarna ma'a Safwan bin Amr, mun fita yaƙi tare da Safwan bin Amr, wa kana waliyan ala Hims, wanda ya kasance wali ne akan yankin Hims. Falaqitu shaykhan kabiran haraman, ya ce sai na ga wani tsoho ya tsuba, ala rahilatihi fi man nafara, yana kan dabbarsa a cikin waɗanda suka fita yaƙi, tsoho tukub tukub akan dabba. Faqabiltu alaihi, ya ce abin nan, fa aqbaltu alaihi, sai na fuskance shi. Fa qultu, nace ya amma laqad a'zara Allahu ilayka, nace ya kai onkulkina, Allah ya maka uzuri tunda ka tsufa, sai ka haƙura mana. Qala, sai ya ce faraja a hajibai, tsohon sai ya sa hannu sai ya ɗago gashin giransa don ya gane ni, ma'ana gashin gira har ya sauko ya rufe masa ido. Sai da ya sa hannu ya ɗaga gashin giransa ya kalle ni, ya ce faƙala ya bin akhi, ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, istanfarna Allahu khifafan wa siqala, Allah ya umarci mu mu fita yaƙin nan muna cikin halin rashin nauyi ko cikin hali na nauyi, sifar da muke iya yin yaƙi ko siffar da yaƙin yake mana nauyi. Ya ce man yuhibbuhu Allahu yabtali, duk wanda Allah yake son sa sai ya jarabce shi, summa yu'iduhu fa yubqihi, sannan sai ya sake wato mayar da shi, sannan ya wanzar da shi. Wa inna ma yabtali Allahu min ibadihi man shakara wa sabara wa dhakara, ke kadai Allah yana jarabtar daga cikin bayansa wanda ya gode, yayi haƙuri, ya ambaci Allah, walam ya'bud illa Allah, wanda bai bauta wa kowa sai Allah. To irin wannan Allah yake jarabta. Don haka ba mu da uzuri na mu ce mu zauna a gida alhali muna iya bayar da gudunmawa wajen fita yaki. Haka akwai asar wanda za mu takaita daga kansa, asar na Abi Rashid Al-Habrani, yake cewa wafaitul Miqdad bin al-Aswad, ya ce na dace da al-Miqdad bin al-Aswad Farisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma mayaki ne na manzon Allah, tun a zamanin manzon Allah yake yaki. Sai na gan shi jalisan ala tabutin min tawabit as-sayarifa bi Hims, sai na gan shi akan wani akwati daga cikin akwatin yaƙi, za a fita yaƙi a yankin Hims, wa huwa yuridu al-ghazw, alhali shi yana son zai fita yaƙi tare da mayaka. Wa qad qaddamat bihi sin, a lokacin shekaru sun ja. Fa qultu lahu, sai nace masa laqad a'zara Allahu ilayka, nace Allah ya yi maka hanzari, Allah ya maka uzuri, da haka kana iya haƙura tun da tsufa ya kama ka. Qala, ya ce abat alaina suratul bu'uth zalika, ya ce suratul bu'us ta hana mana wannan abin da kake faɗa din. Suratul bu'us yana nufin me? Yana nufin wannan aya ta infiru khifafan wa thiqala, ta hana mu mu zauna. Allah ya ce mu fita, muna cikin halin rashin nauyi, muna cikin halin da jihadin ba zai yi mana wahala ba, ko muna cikin halin da jihadin zai yi mana nauyi. Allah ya ce mu fita, haka ba mu uzurin mu zauna. Kaga su a fahimtar su suna ganin wato fita jihadin dole ne, matuƙar suna iya fita su ba da gudunmuwarsu. Wa'annan asar ɗin in ka kalle su zaka ga suna nuna ayar hukuncinta ba a shafe shi ba, ba a shafe hukuncin ayar ba, hukuncin ayar yana nan yana aiki. Wanda kuma zai iya ba da gudunmuwa ko da cikin waɗanda aka yi musu uzuri ne, amma ya ga zai iya ba da gudunmuwa, zai iya fita ya ba da gudunmuwarsa kamar yadda wa'annan magabatan suka yi. Allah ya ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, sannan ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku a cikin hanyar Allah. Ay ubzulu juhdakum wastafirghu wus'akum ayyuhal mu'minun, kuma lala kokarinku ya ku mu'minai, fi infaqi amwalikum fi tajhiz al-wuzat, ku ciyar da dukiyoyinku wajen shirya mayaka, wal i'dad lil jihad, da kuma yin shiri da tattali domin jihadi, wa qitalil kuffari bi anfusikum, sannan ku fita ku yaƙi kafirai da rayukanku, ku yi hakan li'i'la'i kalmatillah, domin ɗaukaka kalmar Allah azza wajal. A nan mun fahimci wani abu na keɓance dukiya da rayuka da aka yi da ambato wajen umarni na a fita jihadi. Aka ce ku fita da dukiyoyinku Da rayukanku. Sai aka keɓance dukiyoyi da rayuka da ambato. Suka ce domin wannan sifa ce na abin da yake kasancewa mafi kamala a wajen jihadi. Ma'ana, an ambaci sifofin abin da yake sawa jihadin ya samu kamala. Jihadi baya samun kamala sai da dukiya, kuma sai da rayuka, sai da rayukan da za su fita jihadin da kuma dukiyar da za a yi tattalin jihadin. Sannan waɗannan abubuwa guda biyu su ne mafi amfani a wajen Allah a lokacin jihadi, dukiya da rayuka. Don haka sai aka zaburar akan wato kammala wa'annan sifofin, sannan aka gabatar da dukiya akan rayuka. Aka ce ku fita da dukiyoyinku sannan da rayukanku, domin suka ce ita dukiya ita ce abin sarrafawa na farko a wajen shirin jihadi. Dukiya ita ce abu na farko, ita ce a gaba, domin sai an nemo makamai, an nemo abin hawa, an nemo, an yi shiri, an tabbatar da cewa tattalin da aka yi yayi, sannan a yi maganin fita da rayuka. Sannan suka ce saboda shi jihadi da dukiya shine abin yana da ƙarancin halartowa cikin tunanin mutum. A duk lokacin da aka ce ku fita jihadi, abin da zai faɗo cikin tunaninka ka ɗauki makami ka fita, ko kuma kai ka fita da ranka ake nufi. Ba lallai ka iya ka tunano ka ɗauki dukiya ka bayar ake nufi ba. Ana cewa ku yi jihadi ko ku fita jihadi, abin da zai fara faɗowa cikin tunaninka shine ka fita da ranka, ka tashi ka fita da rayuwarka. Ba lallai tunanin ka ɗauki dukiyarka ka bayar ya faɗo maka ba. To shi yasa sai aka fara da shi dan kar ka bar shi a baya, domin shi ne na farko, sannan aka yi maganar rayuka. Sannan su mutane suna yin yaƙi ba tare da dukiyoyinsu ba. Mai jihadi da dukiya, in kaga mutum yana jihadi da dukiyarsa, to da gaske yake, imaninsa ya kai gaya. Wanda zai ɗauki dukiyarsa ya bayar a fita jihadi, ya san ba za ta dawo ba. Duk abin da ya bayar ya san ya bayar ne. Amma wanda ya fita jihadi da ransa yana fatan ya dawo, baya tunanin ya mutu, fatan yake yi ya dawo. Shi yasa yawa yawan mutanen da suke fita jihadi da rayukansu, jihadin baya musu wahala kamar waɗanda suke yin jihadi da dukiyarsu, ya fi musu yawa. Wato abin nan ya fi musu wahala, jihadin ya fi musu wahala masu yi da dukiya. To shi yasa aka gabatar da ambatan dukiya kafin rayuka. Aljassas a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, juz'i na 3, shafi na 151, yake cewa aujaba fardal jihadi bil mal wan nafsi jami'an, an wajabta wajabcin jihadi da dukiya da rayuka gaba ɗaya, aka haɗa su tare, aka wajabta fita jihadi da su. Faman kana lahu malun wa huwa maridun aw muq'adun, duk wanda yake yana da dukiya amma baya da lafiya, ko kuma tsoho ne bai iya fita, aw da'ifun, ko yana da rauni kamar mata kenan, la yasluhu lil qital, baya iya fita yaki, fa alaihi al jihadu bi malihi an yu'tiyahu ghayrahu fayaghzuwa bihi. To wajibi ne ya jihadi da dukiyarsa ta hanyar ɗaukar dukiyar ya ba wani, shi ya je ya jihadi. Kama anna man lahu quwwatun wa jalada, kamar yanda wanda duk yake da ƙarfi, yake da jarunta, wa amkanahu al-jihadu bi nafsihi, yake da ikon jihadi da rayuwarsa, kana alaihi al-jihadu bi nafsihi, dole ya fita da ransa. Wa in lam yakun dha malin wa yasar, ko da ko bai da dukiya, ba'da an yajida ma yuballighuhu wa ma abin nan, ba'da ma yajidu, ba'da an yajida ma yuballighuhu, bayan ya samu abin da zai ɗauke shi ya kai shi gurin. Idan guri ne da ba a yi zuwa da kafa, ya samu abun hawa, to dole ya fita. Wa man qawiya ala alqitali wa lahu mal, wanda kuma yake da ƙarfin fita jihadin da rayuwarsa kuma yana da dukiya, fa alaihi aljihadu bin nafsi wal mali. To nan ba zai ce a'a, duk da na tunda na fita da raina, to ai ba sai na ba da dukiyata ba, ko kuma ya ce a tunda na ba da dukiyata, to ai ba sai na fita da rayuwata ba. A'a, in dai Allah ya baka biyun, to kuma dole ka yi jihadi da duka biyun, ka yi da dukiyar kuma ka fita da ranka. Wa man kana ajizan bi nafsihi wa mu'dima, wanda kuma baya iya yi da rayuwarsa kuma baya yi da ko dala da zai taimaka a wajen jihadin, fa alaihi aljihadu bin nushi lillahi wa li rasulihi. To wajibi ne yayi jihadin ta hanyar yi wa Allah da manzansa nasiha, ya jihadi ta hanyar nasiha ga Allah da manzansa, ya yi kira zuwa ga littafin Allah, ya yi wa'azi, ya karantar, ya zabarar, ya ba da shawara. Haka ya kira zuwa ga sunnar manzan Allah, ya kare ta.
Shine nasiha zuwa ga Allah da manzansa, ya ba wa sunnar Manzon Allah kariya. Yace duk wannan an fahimto shi ne daga faɗin Allah ta'ala: laysa 'alal du'afa'i wala 'alal marda wala 'alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Babu laifi akan masu rauni da marasa lafiya, haka babu laifi akan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar a fita jihadi ba, duk waɗannan ba su da laifi, amma iza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, yanzu Allah ya tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yaƙi mushrikai da dukiyoyinku da rayukanku da harsunanku. Wanda bai iya fita jihadin da rayuwarsa, bai iya fita da dukiyarsa, akwai me? Akwai harshe. Bai iya fita da rayuwarsa, bai iya fita da dukiyarsa, to akwai harshe. Sai ya yaƙi mushrikai da harshensa ta hanyar da'awa, ta hanyar wa'azantarwa, ta hanyar karantarwa da sauran abin da ya kama da haka. Hadisi Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2504, lafazin da muka karanta nashi ne. Imam Nasa'i da lamba ta 396, Imam Ahmad da lamba ta 13638, Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Abi Dawud da lamba ta 2504. Hadisi ne tabbatacce. A cikin wannan bayanin da muka yi, sai mu samu dalili akan cewa ashe kamar yadda yake wajaba mutum ya yi jihadi da rayuwarsa, to haka yake wajibi ya yi da me? Da dukiyarsa, matuƙar buƙatar haka ta taso. Malaman ilimi suka ce wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe mawadaci wajibi ne gare shi ya yi jihadi da dukiyarsa idan ba zai iya fita da gangar jikinsa ba saboda rashin lafiya ko wata illa. Sannan wajibi ne ya yi da dukiyansa kamar yadda yake wajibi ya yi da gangar jikinsa. Duk wannan alal kifaya, da gwargwadon buƙata, da gwargwadon abin da buƙata ta taso. Sannan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala ya yi umarni a fita jihadi da rayuka da kuma dukiyoyi. Duk wanda yake da ikon yi da su biyun, to wajibi ne ya yi da duka biyun. Wanda baya da ikon yi da duka biyun, to ya zama wajibi ya yi da ɗaya da wanda yake iya. Wanda baya da duka biyun, to zai yi wa Allah da manzansa nasiha, ya yi da harshensa. Sannan muna fahimtar jihadi da rai a cikin faɗin Allah: wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, yana kunsar yin jihadi da me? Da harshe. Yin jihadi da harshe yana shiga cikin wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zai shiga cikin wa anfusikum. Yi da rayuwarku ya ƙunshi ka fita jihadin, a fita tare da kai cikin sojojin yaƙin. Sannan zai iya kunsar yi da harshe ga wanda ba zai iya fita ba. Sannan zai iya kunsar yi da hannu. Ashe ya ƙunshi yi da hannu, ya ƙunshi yi da harshe. Yace bal qad yakunu al-jihadu bil lisani aqwa minhu. Akwai lokacin da jihadi da harshe yake zama shi yafi ƙarfi fiye da yi da gangar jiki. Yasa manzo Allah ya ce: jahidul mushrikina bi aydikum wa alsinatikum wa amwalikum. Ku yaƙi mushrikai da hannayenku da kuma harasanku da kuma dukiyoyinku. Allah ya ce: zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin hakan shine mafi alkhairi gare ku idan kun kasance kun sani. Ay amrukum bin nafir wa amrukum bil jihad bil amwal wan nafs khairul lakum, ko in ce khairun azimun lakum ayyuhal mu'minun fi dunyakum wa akhiratikum, wa huwa khairun lakum min mata'id dunya in kuntum ta'lamuna haqqan sharaf al jihad wa fadl al mujahidin. Allah ta'ala ya ce umarninku da fita yaƙi da kuma umurtanku da fita jihadi da dukiyoyinku da rayukanku, a cikin yin hakan akwai alkhairi mai girma a gare ku ya ku masu imani, alkhairin kuma a duniyarku da lahiranku. Yin hakan shine mafi alkhairi gare ku fiye da a ɗauki koma menene na duniya a baku. Shine mafi alkhairi gare ku fiye da a ɗauki ko na ni'iman duniya a baku. Amman fa in kuntum ta'lamuna haqqan sharafal jihad, idan har da gaske kun san menene daraja da kima da ɗaukaka na jihadi, wa fadlal mujahidin, kun san menene falala ta masu jihadi. A lokacin da ka san falalar mujahidai, sannan ka san daraja da kima da ɗaukaka na jihadi, lokacin ne zaka gane cewa yin sa shi yafi alkhairi fiye da a baka duniya. Faɗin Allah khairul lakum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na akwai an yi ibhamun khair din, an ce wannan shi yafi alkhairi gare ku, sannan kuma aka yi tankirin sa aka ce khairun lakum. An yi haka da nufin wato ka yi tunanin Kowane irin alkhairi zai iya shigowa. Haka alkhairin duniya zai shiga ciki, alkhairin lahira zai shiga ciki. Yin jihadin shi yafi alkhairi a gare ku, zai tabbatar muku da alkhairan duniya da na lahira. Shi yasa aka yi tankirinsa, sannan kuma wato aka yi ibham ɗin alkhairin, ba a ce alkhairi kaza ba ko kaza, sai aka ce shi yafi alkhairi. Alkhairi kalma ce mai faɗi, kaga ya ƙunshi alkhairin duniya da na lahira. Ismul ishara din na zalikum da abin da yake bayarwa na ma'anar ni, wato na ma'anar nisa, ma'anar nesantarwa. Zalikum ismul ishara ne lil ba'id, wanda yake nuni zuwa ga abin da yake nesa. Suka ce an yi wannan ne lil izani bi bu'di manzilatihi fi sharaf, dan ayi nuni zuwa ga nisan matsayin ko kuma nisan matsayin jihadi a wajen ɗaukaka. So ake a nuna maka yadda al'amarin jihadi yake maɗaukaki, kamar wani abu ne da yake nesa ta fuskar ɗaukaka, sai an nuna maka shi da yatsa, kamar a nuna maka wani mai daraja can da ba za ka iya zuwa kusan shi ba, a ce gashi can ka hango shi, to shi ne, saboda kai baka da kima da za ka iya zuwa kusa da shi. To jihadi yana da irin wannan ɗaukakar, shi yasa ake nuna maka shi kamar wani abu ne da yake nesa, sai mai ƙarfi, sai mutumin da yake mai ƙarfin imani da jarunta zai iya tunkaransa. Sannan aka zaɓi a yi amfani da kalmar ilimi maimakon imani, maimakon a ce in kuntum mu'minin, wannan in kuntum, in kun kasance masu imani, sai aka ce in kuntum ta'lamu. Maimakon a ce in kuntum tu'minuna misali, sai aka ce in kuntum ta'lamun. Aka zaɓi a yi amfani da kalmar ilimi a maimakon imani. Suka ce don a nuna cewa akwai wasu abubuwa na alkhairan jihadi da suke ɓoyuwa, ba kowa ya san su ba, ilimi ne zai bayyana maka su. Ko da kana da imani, to akwai wasu abubuwa na falalar jihadi wanda imanin ba zai iya nuna maka su ba, sai ilimi. Shi yasa sai aka zaɓi a yi amfani da kalmar in kuntum ta'lamun, don idan kana da ilimi game da falalar jihadi da falalar mujahidai, ilimi na duniya da lahira, irin wato falala ta duniya da lahira, kana da ilimi akan wannan, to zaka san cewa jihadin shi yafi alkhairi gare ka. Amma tana iya kana da imani amma baka da ilimi game da falalar, to ba lalle ka gane cewa shine mafi alkhairi gare ka ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar in kuntum ta'lamun maimakon a ce in kuntum tu'minun. Akwai dalilai masu yawa, za mu kawo kaɗan daga ciki da suka yi nuni zuwa ga falalan jihadi, wasu a cikin Alkur'ani, wasu kuma a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani, akwai ayan nan da ta zo a Suratul Baqara, aya ta 216, da Allah yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce an wajabta yaƙi akan ku, alhali shi abin ƙi ne a gare ku. Wani a ɗabi'a kenan. A ɗabi'a za ka ji zuciya ba ta son ta fita gurin da akwai tsammanin za a rasa ta. Mutum baya son ya fita gurin da akwai tsammanin zai iya mutuwa. Wa asa an takrahu shay'an, to amma akwai tabbacin ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, alhali wannan abin shine mafi alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, akwai kuma tabbacin ku so wani abu, amma wannan abin sharri ne a gare ku. Ka riƙa mutuwar son abu, kana ganin in ma baka same shi ba to kai ba za ka iya rayuwa ba, amma wannan abin sharri ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku koma ga Allah, Allah shine ya sani, amma ku ba ku sani ba. Wannan yana nuna mana cewa ashe akwai alkhairi a cikin jihadi wanda ba mu san da shi ba, da haka mu yi shi don mu dace da wa'annan alkhairan. Akwai kuma ayoyin nan da suke cikin Suratul Nisa'i, aya ta 95 zuwa aya ta 96, da Allah ke cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ila akhir al-ayat. Allah ya ce zaunannu daga cikin masu imani waɗanda ba ma'abuta larura ba, ba za su zamo ɗaya ba. Wal mujahiduna fi sabilillah, ba za su daidaita da waɗanda suka fita jihadi a cikin hanyar Allah bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu ba, ba ɗaya ba ne. Wanda ya zamansa bai fita jihadi ba, ko da a halin lokacin da jihadin bai zama fardu aini ba ne, amma aka ce a fita, sai wasu suka fita, wasu ba su fita ba, to waɗanda suka zauna ɗin nan a gida ba za su taɓa zama ɗaya da wanda suka fita yaƙi ba. Sun fita don su taimaki addinin Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja.
Allah ya fifita mujahidai wanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu akan mazauna gida da girman daraja. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, ga kowanne Allah ya alƙawarin mai kyau wanda shine aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Amma Allah ya fifita wanda suka fita jihadi akan wanda suka zauna ba su fita ba da lada wadda take mai girma. Yace darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahima. Wasu darajoji ne daga gare shi da kuma wata irin gafara da wani irin jin kai, kuma Allah ya tabbata mai yawan gafara mai yawan jin kai. Sannan ga ayoyin nan da suka zo a cikin suratul Saffi daga aya ta 10 zuwa aya ta 13 da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku masu imani, shin ba zan yi muku nuni ba zuwa ga wata kasuwanci da za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Me muke fata, me muke so in banda tsira daga azaba? Kasuwanci shine tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan ku yi jihadi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin hakan shi yafi alkhairi gare ku in kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum, daga cikin alkhairin da za ku samu sakamakon jihadi, Allah zai gafarta muku dukkan zunubanku. Ba a ce yaghfir lakum min dhunubikum ba, ta aka yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku duka zunubanku. Wa yudkhilukum jannatin, kuma ya shigar da ku gidaddajin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin itatuwanta da benayenta. Wa masakin tayyibatan fi jannati adn, da kuma gidaje masu kyau a cikin gidaddajin aljannar zama. Dhalika al-fawz al-azim, wancan shine rabo wanda yake mai girma. Wa ukhra, da kuma wani abu na daban da kuke da buƙata, shine wa ukhra tuhibbunaha, da wani abu na daban da kuke bukatarsa kuke santa, shine nasrun min Allah, nasara daga Allah a duniya kenan. Wa fathun qaribun, da kuma fatahi makusanci. To wa bashirul mu'minin, kuma kai bishara ga masu imani. Ashe jihadi hatta alkhairan duniya yana tabbatar muku da shi. Nasara daga Allah, addinin Allah ya samu girkuwa a ban ƙasa, addinin Allah ya yadu, sunnar manzon Allah ta yadu, adalci ya yadu, rahama ta yadu, buɗi makusanci Allah ya muku buɗi kowane iri, buɗi na arziki, buɗi na faɗa aji. Allah ya ce wa bashirul mu'minin, kuma ka yi bishara ga masu imani, ka yi wa mummunai wannan albishir ɗin. Matuƙar sun riƙe jihadi, ba su yi sakaci da shi ba, da rayukansu da dukiyarsu, to wannan alkawarin da Allah ya musu zai tabbatar musu da shi. Wannan ayoyin da za a tsaya a yi maka sharhin su da yadda ya kamata, to da za a fito maka da abubuwa da yawa na falalar jihadi da suka kunsa. Sannan ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Ubada bin Samit radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jahidu fi sabilillah fa innal jihada fi sabilillah babun min abwabil janna yunajji Allahu bihi min al-hammi wal ghammi. Ke manzon Allah ya ce ku yi jihadi a cikin hanyar Allah, domin jihadi a cikin hanyar Allah ƙofa ne daga cikin ƙofofin aljanna. Sannan Allah yana tseratarwa ta hanyar jihadi, yana tseratar da mutum daga damuwa da baƙin ciki, damuwoyi da baƙin ciki na duniya da lahira. Allah yana yayewa musulmi idan sun yi riko da jihadi. Imamu Ahmad ya fitar da hadisin a Musnad ɗinsa da lamba ta 22,699. Haka Ibn Abi Asim ya fitar da shi a cikin Al-Jihad a juz'in farko shafi na 133. Albani ya inganta shi a cikin Silsilatu Sahiha da lamba ta 1941 ta hanyar hada hanyoyin hadisi. Sannan akwai hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alaiha. Mutum ya fita ribaɗi, tsaron iyakokin ƙasa ta musulmi, wanda za ka yi na wuni ɗaya da kwana ɗaya, shi ya fi alkhairi fiye da a baka duniya da abin da yake kanta gaba ɗaya. Ana tsaron iyaka inda makiya za su shigo, makiyan Allah da 'yan ta'adda da wani na za su shigo don su farmake ku, su cutar da ku. Ka je ka yi tsaron iyaka na awa 24, ya fi a baka duniya da abin da yake ciki. Yace kuma wa mawdi'u sauti ahadikum min aljanna khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Ma'ajiyar bulalar ɗayanku a cikin aljanna ya fi a baka duniya Da abin da yake cikinta. Inda zaka ajiye bulalar ka kawai yafi a baka duniya da abin da yake cikinta. Warrawhatu yaruhuha al-abdu fi sabilillah aw al-ghadwatu khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Fita da mutum zai yi da yamma a cikin hanyar Allah, ko ya fita da safe ya fita yaƙi a cikin hanyar Allah, ya fi masa alkhairi fiye da duniya da abin da yake kanta. Hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Lafazin da muka karanta na Bukhari ne, Bukhari da lamba ta 2892, Muslim da lamba ta 1881. Sannan akwai hadisin ƙarshe, hadisin Anas dan Malik, wanda za mu ba da misali da shi. Hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min ahadin yadkhulu aljannata yuhibbu an yarji'a ila ad-dunya wa anna lahu ma 'ala al-ardi min shay'in ghayru shahid. Yace babu wani da zai je lahira ya shiga aljanna saboda ni'imomin da suke cikin aljanna da zai so a dawo da shi duniya, a ce kuma duk abin da yake duniyan nan in ya dawo an bashi, sannan kuma ya yadda da hakan, babu shi in banda wanda ya mutuwar shahada, in banda wanda ya mutuwar shahada, wanda ya mutu a filin yaƙi, shi kaɗai ne za a ce a dawo da shi duniya sannan ya yarda. Shi ma zai yi gurin haka, fa innahu yatamanna an yarja. Wanda ya mutuwar shahada zai yi gurin ina ma ya dawo duniya. Fa yuqtala ashara marratin, a kashe shi sau 10, ya fita yaƙi a kashe shi, sannan a sake raya shi, ya sake komawa a kashe shi, a sake raya shi, ya sake komawa, sai har sau 10. In aka yi wa wanda ya mutuwar shahada wannan tayin, zai yarda. Me yasa? Lima yara min al-karama, saboda irin karama da karramawa da zai gani a wajen Allah subhanahu wata'ala sakamakon mutuwa da yi a wajen jihadi. Hadisin yana Bukhari da lamba ta 2817, Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1877, lafazin na Muslim ne. Wa'annan ayoyi da hadisai da muka karanto ba su kenan ba, mun dan tsakuro da suke nuni zuwa ga falalan jihadi wanda muke sakaci da shi. Yanzu ana ɗagawa aka ce a kawo a taimaka a gina masallaci ko a gina makaranta ko a taimakawa wani abu da ya shafi jihadi, tunda yanzu ba mu da jihadi irin na makami, ba mu da wata haɗaɗɗiyar daula da za ta jagoranci jihadi irin na musulunci. Sai fa idan an kawo mana farmaki, ana son abin nan a cutar da mu da ƙasar mu da al'ummar mu na musulmi, mu tashi mu kare. Irin wannan jihadin shi ake da shi, wanda kuma gwamnati ta ware waɗanda suke yin sa, wanda shine sojoji, wanda ake musu tireni, ake musu horo, su suke yin wannan jihadin. Mutanen ɓangaren shine mu taimaka wa wa'annan sojojin, mu karfafe su da addu'a da ƙarfafa musu gwiwa da sauransu wajen yin wannan jihadin da tsaron iyakokin ƙasa da sauransu. Sannan mu mu yi irin wanda muke iyawa: jihadi na neman ilimi, jihadi na aiki da ilimi, jihadi na karantar da shi, karantar da ilimin, mu yi haƙuri akan haka. Wannan shine matakin farko na jihadi. Sannan yaƙar shaiɗan da yake ƙoƙarin wasa da zuciyanka ta hanyar sa maka sha'awa da shubuhohi, wannan shine mataki na biyu. Sannan yaƙar 'yan cikin gida, ɓata gari, 'yan bid'a waɗanda suke ƙoƙarin gurɓata addini da bid'o'i da bin son zuciya, suna son su mayar da addini wata hanya ta biyan buƙatunsu na duniya ta hanyar shigo da abin da baya Ƙur'ani baya hadisi, kuma su ce dole sai an bi shi. To su ma wannan dole a yaƙe su, da fasikai da suke aikata abubuwa na fasikanci da baɗala a cikin al'umma, irin laifuffukan da suke janyo bala'o'i da annoba a cikin mutane, su ma dole a yaƙe su. A haɗa ƙarfi tsakanin malamai da shugabanni. Aikin malamai su faɗakar, su ja hankali, su bayyana abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Shugabanni su kuma su ɗauki mataki. Wanda ba su kai wannan matakin ba, su kuma aikinsu shine su ji damuwa da ransu a zuciyansu, wanda ba zai iya taimakawa ta ɗaya daga cikin waɗancan hanyoyi ba kafin a kai wancan jihadi na yaƙi da kafirai. Wanda ya zama dole a kanmu a matsayinmu na musulmi mu yi wannan, shine abin da muke iyawa a halin yanzu. Sannan ka kwana da shirin da kuma fatan a duk lokacin da jihadi na musulunci ya tashi, to kana cikin na gaba-gaban waɗanda za su fita. Dan mazalaci duk wanda bai taɓa fita jihadi ba, kuma bai labarta wa ransa idan jihadin musulunci ya kama, ya gamsu har a zuciyarsa tare da shi za a fita, to zai mutuwa irin ta jahiliya. Allah subhanahu wataala ya kare mu.
Daga abin da ya gabata na ayoyin da muka karanta, zai bayyana a gare mu cewa wa'annan ayoyi guda huɗu da muka bi ta kansu, a cikinsu akwai zargi ga masu imani da suka ƙi fita yaƙin Tabuka. An yi musu zargi mai tsanani, sannan aka musu gargaɗi da azaba mai raɗaɗi idan musu fita ba. Sannan ayar ta tunatar da su game da abin da Allah ya na taimakawa annabinsa a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka yana na biyun mutum biyu. Sannan ayar ta umarce su da fita jihadi khifafan wa siqala, suna cikin halin wato nauyi ko rashin nauyi, suna cikin sifar da jihadin zai musu sauƙi ko zai musu nauyi su fita. Sannan ta umarce su da yaƙar mushrikai da dukiyoyinsu da rayukansu. A cikin waɗannan abubuwan a nan alkhairin yake. Yin hakan shine alkhairi ga al'ummar musulmi a duniyansu da lahiransu inda sun sani. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon sani, ya sa mu sani, kuma ya ba mu ikon aiwatarwa. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. In mun zo za mu tashi aya ta gaba wadda tana da alaƙa da ayan ta gaba da ta gabata, amma ita za ta yi magana akan wani sinfi ne daga cikin asnaf na mutane wanda su ne munafikai. Shi yasa za mu bari sai mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da faɗa Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.